Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Filin Mata, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar daga nan tashar NTA Hausa. Shirin Filin Mata shiri ne da yake tattaunawa da mata daban-daban da suka yi fice akan al'amura iri-iri da ya shafi mata ya kuma shafi al'umma, domin mu ga ya aka yi har suka kawo ga haka, kuma me za mu koya daga gare su. Masu kallo, a wannan makon shirin ya yi tattaki ya samo muku wata baƙuwa ta musamman, domin wannan shine karonta na farko a shirin Filin Mata, amma ba baƙuwa ba ce a shirye-shirye daban-daban. Wato shirin ya samu baƙuncin Hajiya Maimuna Ummi. Ba zan gaya muku cikakken sunanta ba, da na faɗa kowa ya san waye, ina so kuma in ba ku ita a matsayin baƙuwa. Barka da zuwa shirin Filin Mata na tashar NTA Hausa.
Barka ka dai.
Muna farin cikin kasancewarki tare da mu. A taƙaice tarihinki, wace ce Hajiya Maimuna Ummi?
To ni gaskiya 'yar Niger State ne, Paiko, amma asali na gaskiya Kano ne. Asalin, amma dai muna cewa tunda mun tashi a Niger, mama na 'yar Niger ne, mun tashi a Niger, so muna cewa mu 'yan Niger ne. Na yi makarantar primary na fara a wani makaranta ana cewa Zarumai. Daga nan na koma Islamic Education Trust, wanda ake cewa New Horizon yanzu. To mu ne second set ɗin lokacin. Sannan na je secondary school a FGGC New Bussa. That was in Kwara State, kafin ya zo zama Niger State. Daga nan na je University of Abuja, na karanta English. Na gama, na yi service ina a nan garin Abuja, na zo na samu aiki, na yi aure a nan garin Abuja.
Duka dai.
Duk dai.
Hajiya, me ya janyo ra'ayinki? Gashi kin ce harshen Turanci kika karanta. Me ya janyo hankalinki har kika samu kanki a wannan al'amari babba na faɗakarwa musamman ga mata da tunatarwa da dukkanin al'amuran da ya shafi ƙwaƙwalwa? Ni gaskiya na zata likitan ƙwaƙwalwa ce ke.
Training da na samu da ya sa na soma wannan shi ana ce mishi mental health first aid. Kuma wallahi inda nake cewa ne don ina ce mutane sai a yi dariya. Rashin, ban san ya zan faɗa ba ne, ina na samu kaina a cikin wani mawulacin ko Mawuyacin hali a shekarun baya da ya wuce.
Mawuyacin hali.
A lokacin wallahi na rasa inda zan sa kaina. A lokacin ni ban ma san ana cewa akwai irin abubuwa. Tun da ba mun san, ni dai kawai na san ban ji daidai ba. And I didn't know what to do, ban san me zan yi ba. So rana ɗaya dai na samu aka tura ni akwai wani course da ake haka nan na je. Ba na je gurin don in zama coach ba ne gaskiya. Na je ne kawai don ina neman in gane kaina.
Ke kanki.
Da na gane kaina na soma shiga ina ta ƙara wannan training, ƙara training, har dai na zo na ga cewa to mata da yawa inda nake ɗin, ƴan uwaye na, ƙawaye na, mata da yawa suna cikin su ma mawuyacin hali kuma ba su ma san suna cikin shi ba.
Gaskiya.
Sai na ce bari in soma faɗakarwa. Shine fa na fara.
Shine abin da ya janyo ra'ayi.
Yeah.
Kasancewar ki uwa matar aure, kuma kin samu kanki a cikin wannan abu. Yayin da kike koyon wannan abu, kin je da niyyar ki samu mafita akan matsalarki. Ko za ki ɗan iya mana bayani akan irin wannan matsalolin da mutum ya samu kansa zai iya ganewa cewa kaza ne?
Ni kin ga matsaloli na ma zan ce miki suna da yawa. Because na fara da hadda matsalolin a turanci ana cewa low self esteem. Abubuwa da ya faru da kai a rayuwa da zai sa kana ji kaman kai baka kai ba.
Baka kai ba.
Saboda kana ganin cewa wannan abin da ya faru da kai shine kawai mutane ke gani. Sannan akwai matsalolin aure, matsalolin har da yara. Ni tuntun ina ce ni ba ustaziya bace, kin gane, but kullum me nake yi ina tunanin cewa ni bana ma mutum mugun aniya. So gani nake tunda bana mutum mugun aniya, ina azumi, ina sallah, ni daidai da rayuwa na ya kamata in je daidai daidai. Because in ban nufa ma mutum mugun abu ba, thank you. Ina gani kamar to ai ni ma kan zan zauna lafiya. To ashe fa ba haka ba ne rayuwa.
Ba haka ba ne.
So da Thank you.
Akwai ƙalubale.
So da abubuwa suka canza min, na rasa inda zan yi. Wasu har suna fita daga imani wallahi. To kin gani na gode Allah, a lokacin kawai dai sai na soma tunanin me ya kamata in yi. Na zama wata mai mugun jin haushi.
Na kanki ko kowa?
Haushin kowa. Ya, kullum ina cikin fushi, ina faɗa. Yara na in na dawo kunci, in na dawo gida suna guduwa. Because in na ga abu ɗaya ƙarami ya ɓata ko ya lalace, irin bala'in da zan yafi wannan abin. Yanzu da nake training ina na gane cewa ashe wannan abin yawanci yana nuna akwai wani matsala ne. Duk wanda kike gani yana yawan fushi, yana fusata kullum, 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 to yawanci akwai, ana ce mishi underlying problem.
Wani abu na damuwa da maybe baka furta ba amma yana damun ka, baka iya maganan shi, sai ya zama ka soma mai zama mai fushi da yawa. To ni a lokacin ban ma san shine matsalan ba.
Akwai mutanen da zaki ga an ce ai wannan mai fushi ne, mai ƙunci, ba ai mai komai ba.
To
Wato wannan ma matsala ce.
matsala ce. Yawanci ana cewa psychologists suna cewa akwai underlying problem. Usually ana cewa rauni, trauma kenan a turanci, usually haka ne.
Wato a al'adar Hausa, Hajiya Ummi, me yasa ake ce miki Coach Didi?
Diddi.
Diddi ne ba Didi.
Eh, Diddi saboda mai gidana Bafulatani ne. Yarana suna ce min Diddi kamar mama kenan.
Eh, eh.
To da na zama coach ni kuma kin ga gaskiya ina fa son girma. Kin ga da ƙaramin jiki na bana son a raina ya raina ni.
Mai ƙaramin jiki da ba a kai.
So ba in an gani ana gani kamar ni ƙarama ce, so sai na ce to in na zama ni kuma gani nake ah ya zan ƙatuwa da ni yaro ƙarami ya ce min coach ya kira sunana.
Eh, eh.
So na ga bai yi min daidai ba. So sai na ce kawai in na zama coach abin da za a kira ni Coach Diddi. So shine fa ya zama Coach Diddi. Amma dama a gida 'yan uwan yara na 'yan gida haka kowa ce min Diddi ake yi.
Eh, dangin mijinki gaba ɗaya har kuma ya zamanto kowa ya saba.
Eh, eh Diddi. Eh.
Hajiya, kin yi digirin ki a ɓangaren Turanci kuma kika zo kika koyi wannan abu sakamakon wani abu da kika ce ya same ki, kika ga kai wannan abun anya daidai ne ko ƙuncin nan da ke waje. Hajiya, a matsayin ki na uwa, ya batun iyali?
Okay, ina aure na yanzu shekara wurin 22. Ana neman 23. Ina da yara huɗu. Maza biyu suna jami'a yanzu. Sannan ina da 'yan mata guda biyu su suna secondary school.
Masha Allah ta Allah ya raya. Hajiya, ga ki uwa, ga ki matar aure, ga ki coach Diddi. Ko na faɗa daidai?
Eh, Diddi.
Ni ma in dinga fulatancin. To duba da a kan kanki abin ya samu, wannan shi ya janyo ra'ayinki har kika zama inda kika kai a yanzu. Ya za ki alaƙanta haka da al'adarmu ta Hausawa da kuma zamantakewarmu ta Hausawa? Akwai wasu abubuwa da yawa da sukan faru da mutum sai a ce ai daidai ne, ko wani sa'in a ce iska ne, wani sa'in ma ba za a saurare ka ba, musamman a Hausance idan kai ɗan fari ne, za ki ga iyaye ba sa kula ka.
Mm. Eh.
Ba a san me kake ciki ba. Shin wane kira za ki kuma me kika taɓa fahimta ko fuskanta dangane da irin wannan al'amarin?
Muna da wani abu akan cewa ba a son mutane su san me ake ciki. Komin baƙin cikinka, komin abu da bai yi daidai ba ka a ɓoye ko a ce yi ta addu'a, yi ta addu'a, ki ta azumi kina addu'a.
Kai shi.
To mu kinga muna yawan cewa look, ba a ce kar a yi addu'a ba. A yi addu'a, duk ɗan adam, duk mai imani ya kamata ka buƙaci Allah ya taimaka maka, amma Allah baya so kowa ya taimaki mutum. Yana tura maka hanya ne ka taimaka kanka ko wani ya tura maka wani. So yawanci saboda kunya ba a iya faɗa. Mutum na cikin mawuyacin hali kamar misali na aure. Koman baƙin cikinki in kin ma kuskura ma ke in kin ma samu confidence enough kin yi magana za a ce ah ai ni ma haka nake zama da ubanki.
Haƙuri ne.
Haƙuri kowa yake yi. So in an ce miki haƙuri, haƙuri, haƙuri sai kiga to haka kowa yake haƙuri. So kiga sai a ce ana zama cikin baƙin ciki da ƙuntata. Kin san yanzu mata nawa ke shan ƙwaya?
Wallahi ana abun ya.
Kuma yawancinsu saboda fannin aure?
Yawanci ma matan aure ne.
Eh shine matan aure don baƙin cikin aure da ba su iya magana kuma kin ga ba a san therapy ba.
Kuma ba za a saurare ka ba.
Ba za a ma saurare ka ba, sannan ma kai ma ana gani cewa an ganki kin fito fes fes. Kullum ina cewa dan fa na yi wanka na sa riga doesn't mean I'm fine.
Haka.
Yin wanka kaɗan sa powder mun riga mun saba cewa muna ɓoye damuwanmu.
Damuwa.
To kin ga kaman kofi ne, kamar in kika ɗauko kofin nan yanzu kika sa shi ƙarƙashin Famfo. In kika buɗe famfon, zai soma zuba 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 har ya cika, har ya soma zubewa. To haka fa ƙwaƙwalwa yake. Kina gani ana samun wasu a ce wata rana mutum kawai ya zare ne, ya zare.
Ya zare. Eh.
To ba rana ɗaya ke faruwa ba. Yawanci zaki ga damuwa ne, yamuwa ya kai har wata rana kyars.
Abin yayi yawa.
Abin ya yawa, kiga mutum ya soma abuwa. So dole mu soma ba. Shi yasa kin ga one of the reasons nake wa'annan faɗakarwa, saboda a san cewa fa akwai wani abu da ake cewa a turanci, "It's okay not to be okay." Ya kamata muna faɗakarwa cewa look, rayuwar nan, koman mutuncinki, koman imaninki, koman kyanki, koman tsayinki ko gajartanki, abu zai iya faruwa ke, zai iya shattering ɗinki.
Wallahi sosai kuwa Hajiya.
Amma abin da muke cewa shine ba bai kamata ki kula da abin da ya faru da ke ba, ki kula da inda zaki ki fita daga ciki. A turanci ana cewa "It's not what has happened, it is what you do with what has happened." To kin ga mindset ɗin nan, which is basically ake cewa growth mindset, shine ke sa mutum ya tashi. Zaki tashi, zaki faɗi sau 100, ke zaki iya faɗuwa sau 1000, kuma kina iya tashiwa sau 1000 ɗaya. So in ana faɗakarwa cewa rayuwa na iya faruwa da ke, din ba wai ke muguwa bace ko Allah baya son ki, kawai rayuwa ne.
Yauwa, haka ne.
Ba wanda abin bakin ciki bai iya faru shi ba, za ki iya rayuwar ki ba.
Komai sallarka, komai addininka, komai biyayya aurenka da iyaye.
Thank you. Kisa ana cewa one of the first thing da soma ji kenan da nake soma magana mental health, sai a ce haya zaki ce kina da mental health, sai ka ce baki da imani. Ana yawan faɗa haka because ana ganin cewa in kina da imani ya kamata ki tawakkali.
Eh, gaskiya.
Kana iya tawakkali ka samu mental health ɗin ai. Tawakkalin shine ka yarda cewa ya faru, amma ba zai hana bakin ciki da kuntata da kake ji ba.
Gaskiya.
To zafin tsananin bakin ciki da kuntata, saboda kin ga kowa daban ne. Akwai abin da za a iya miki ki shanye. Sai a miki so 100 ki shanye, wani in ai mishi so 1000 zai shanye.
Wani kuma
Ke 100 kawai zaki iya ɗauka, wata kuma guda ɗayan nan ba ta iya shanyewa.
ba za ta iya. Haka. Kowa da yanayin rayuwa halittarsa.
Kowa da yanayin halittarsa. Shi sa ba masu ana yawan cewa in kin ce baki da lafiya, things are not good, damuwa, kina da ɗan ciwon lafiya ƙwaƙwalwa, a ce miki baki da imani.
Eh. Ko kuma Hajiya, akan fassara in mutum yana da ciwon a ce hauka.
Eh?
Sai a ce ai mutum mahaukaci ne.
Akwai hauka ɗin.
To kuma amma mutane yanzu a yadda kike bayani, wato akwai bambanci da hauka da damuwa.
Sosai ma kuwa. Sosai akwai shi.
Kuma wato wannan abin ya taho, kuma mata kamar sun fi da samun kansu a cikin wannan matsala.
Ai ko according to statistics na mental health illnesses, mata sun fi.
Eh.
Especially kin ga ana cewa depression da anxiety ɗin nan, mata sun fi. Because yawancin mutane da ke da shi ɗin damuwa na ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa mata ne. Kuma kin san saboda abubuwa da yawa ne. Kin ga culture ɗinmu already. The culture of patriarchy.
Al'adun.
Mace tana ƙasan namiji, eh, ba wai ba mugun abu ba ne. Ko a addinance mun san mace, amma in an saba a taka mace.
Eh.
Ana taka ta yau, a taka ta gobe, a taka tana haƙuri.
Kullum tana haƙuri.
Shi da nake miki ne kaman kofin nan wata rana yana zuwa. To tunda ba a furtawa.
Ba wanda za ka gaya wa.
Ba wanda so kana shanyewa, kana shanye, zai fito a cikin jikinka, zai fito a bakinka, zai fito a halayenka.
Saboda Hajiya, za ki ga ko a zamantakewa ta mun aka maka aure za a ce haƙuri, haƙuri.
Eh?
Bana mantawa akwai wani lokaci da wata ƙanwata za a yi mata aure, kowa a ce haƙuri, sai ta ce min wai ni me wannan haƙurin, ba ina son shi yana so na ba.
Eh, ni ma na yi haka sai da na zo na gane.
Me za a dinga cewa muyi haƙuri?
Eh ba.
To wannan abin da muka taso da shi, akwai abin da za a yi maka Hajiya ƙila ya fi ƙarfin kai shiru.
Sosai.
To amma wa za ka gaya wa?
Shi ne. Yawanci ba mu saba da gayawan ba. Mun saba ne a shanye. Ki riƙe saboda ai in baki riƙe baki da imani, in baki riƙe ba ke ba jarumar mace bace ba.
Eh, ke ba mace ba eh.
Because an koya mana cewa mu mata wahala da wuya ya kamata mu saba da shi.
Kawai.
To kuma ƙarya ne.
Gaskiya.
Bai kamata mu saba da shi ba. In abu bai yi daidai ba ya kamata mu iya furtawa bai yi daidai ba. Ba ko a musulunci ai an ce mana imaninka in ka ga abu bai yi daidai ba, ko ka furta ka ce bai yi daidai ba, ko ka ƙyamace shi, ko ka ɗauka hannunka ka canja shi da kanka.
Ƙyamace. Eh, gaskiya.
So mun riga mun saba da mu ƙyamacewa ne a zuciyarmu, kuma yana piling up har ya zo ya zama damuwa, har ya zama ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa.
Hajiya Ummi, duba da yadda kike faɗakarwa ga irin wannan, shin wace damuwa kika fi lura mata sun fi samun kansu a ciki?
Wallahi yawanci fannin aure ne. Yawancin damuwa ba. Kin ga, bari in gaya miki misali, da na soma zama coach, training da na soma yi marriage counseling ne, amma guduwa ne.
Saboda me isa
Ni kai na ce ni ma ina neman counseling ɗin. Because wallahi tallahi in kika zauna kina jin baƙin ciki da ƙuntata na wata akan aure, zaki ga cewa bai kamata ma a yi auren mama.
Wallahi.
Kuma ba dama ki faɗa gaskiya.
Ba zai yiwu ba.
So sai dai ka ji. So ni dama bana marriage counseling because na ce in ma ka san counselor mai kyau, ni ma tura ni da Allah ina nema. So yawancin matan da gaskiya nake gani fannin aure ne.
Bakin cikin aure da yasa har mace ta kasa cin abinci, ta kasa bacci, ta kasa
Ta samu nutsuwar rayuwarta.
Ta ke har wata ma suna shan ƙwaya. Wasu ɗin ma an yi auren ne, auren bai yi daɗi ba, sun dawo gida an wulaƙanci a cikin gida. Wata ta so ta aure ta miji, an ce kake aure wannan, kika aure wannan, auren ya zo bai yi ba. Ai ban gaya miki, ai so da ta dawo ai ta kuntata mata, ana gaya mata bakar magana har ta soma shan ƙwaya.
Ke kika saya da Ta. Kuma kila ba a lura ba ma.
To kin ga dai Ba a lura ba.
Sai yayi tsanani.
Sai da ya tsanani. Kuma kin san wani abu ko? Kin ga kwayan nan yana da wuyan bari. Shi sa kullum muna faɗakarwa akan cewa kar a sha shi ne.
Tun wuri ma.
Amma kullum ina ƙara magana faɗakarwa ma mutane. Akwai wani video da na yi a Instagram handle ɗina. Mutum fa yawanci ba za su tashi rana ɗaya su ce kai kwayan nan dai bari in gwada. Kai rana yau ɗin nan ya mun daɗi. Kai na ga iska ya fito, bari in sha ƙwaya. Yawanci ba haka ba ne.
Ba zai yiwu.
Yawanci masu shan ƙwaya baƙin ciki ya kai su shan ƙwaya.
Yayi yawa.
Yawanci, ban ce duka ba, amma yawanci baƙin ciki da ƙuntata ne, sun rasa mafita. Sai a ce kai zo ki sha wannan zaki ji dama dama, zo ki sha wannan zaki bacci, har su zama sun saba da shi.
Yawancin faɗakarwarki kina yi a kafafen sadarwa musamman na zamani. Ita kuma wannan matsalar ta shafi har mutanenmu na karkara wanda har yanzu ma ba su gama ganewa. Shin wannan abu da ya same mu matsala ne? Ko ciwon aljanu ne? Ko kuma ni kawai haka Allah ya yi ni ba ni da sa'a a rayuwa. Ba ni da rabo, duk inda na je na auri wannan ya mutu, na auri wannan ya sake ni, na zo nan gidan kishiya, kishiya ta kore ni, amma gidan kuma an tsane ka. To shin faɗakarwar taki takan yi nisa ki kai irin wannan guraren?
Eh, bai dai nisa inda nake so ba. Amma kowane Juma'a na biyu a wata ina da wani program da nake ce mishi outreach, Breathe Outreach.
Eh.
Muna zuwa lungu-lungun cikin garin Abuja.
Eh.
Babu gaskiya ba mu fita daga garin Abuja ba tukunna. Mu shiga masallatai, mu zauna da mata, sai mu musu faɗakarwa akan ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa.
Tukunna.
Matan da dama ga su zaman kansu ba zama kawai suke a gida, ba su da jari, ba su kawai, so kin ga bakin cikin ma ya ƙaru.
Yayi yawa.
Kuma suna cikin damuwa, ba su san cewa ai ana iya furta damuwan nan ko akwai what we do, abin da muke musu shine muna ba su coping mechanisms su yi managing abin da suke gani ji. Because inda kika ce ne za a ce jin ne, ba jin ba ne fa. Bakin ciki da kuntata ne ya yawa har kai ya zare.
Mutum ya dinga tafiya yana surutu.
Wallahi bakin ciki ne. Ta da yawa sai mu ajiye su, sai mu gaya musu akan cewa akwai wani abu da ake ce mishi ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma ga signs da symptoms ɗin shi. In kina jin haka, watakil kaza ne. So ba wai jin ba ke damun ki ba, amma damuwa ne yayi tsanani. Kuma kin ga mata da yawa ba mu san cewa mu kula da kanmu ba fa.
Haka ne.
Ko me kike yi kina gani a'a ki kula da miji, ki kula da 'ya'ya, ban fa ce kar ki kula da miji da 'ya'ya ba, kar a ce na faɗa.
Eh.
Amma inda kike kula da miji da 'ya'yan nan, ke ma ki kula da kanki.
Da kanki gaskiya.
Mace ko me ta samu za ta kawo gida. Ko me ta samu, ban ce kar ki kawo gida ba, amma in za ki yi wannan sha'anin jin daɗi, sa kanki ke ma ki ji daɗi. Ina yawan faɗa ana dariya.
Ko yaya.
Mun tashi mu 'ya'ya mata an nuna mana komai na arziki na kirki miji ya kamata ki ba ma. In kin yi miya, best part of miyan nan shi zai ci.
Nama. Haka ne.
Nama in zai bashi, in kin yanka kaza shine zai ci cinya duka biyu.
Eh, wani sa'in ma sai abin da ya rage, ai duk biyayya aure wai.
Sannan daga nan ma 'ya'yanki, daga nan sai ki ba 'ya'yanki.
Kuma kana kwaɗayi. Eh.
In ya rage shi ne ke za ki ci.
Haka wai uwa.
To bari in kai ki, ni ma fa uwa ce.
Eh.
Amma ni yanzu na san cewa inda nike son mijina da 'ya'yana ɗin nan in so kaina.
Mm, gaskiya.
Because kin ga yawancin matsalar mu mata, mun nuna cewa ba mu da mahimmanci.
Mm.
Mun nuna cewa mu komai da ya rage ƙarshe shine namu, to mun koya musu cewa ƙarshen shine namu.
Eh. Wannan al'adar mu ce.
Al'ada ne, ni dai kan na sauka daga wannan tebur ɗin.
Eh, gaskiya.
Na sauka daga wannan tebur ɗin.
Wa
Ya kamata mu nuna cewa kin ga cinyan nan fa guda biyu ne fa. Ka ci ɗaya, na ci ɗaya.
Eh. Sai ya rage. Kana kwaɗayi ta ma kin tuna min da labari a magana jari na kalala da kalalatu, tana so ta ci kullum ya zo ta soya nama ƙanshi ya ishe ta.
In kuma nama ɗaya ya rage.
Kin ga wannan ai kamar misali ne, ta soya amma zai fita da shi, ba za a bata da kuma in ta ci sa a ɗan fuka fiki. To ran nan dai sa abu ya ishe ta ta lamushe ta. To kin ga ai kenan kai ma sai yau in na baka cinya ɗaya, ni ma in ci ɗaya.
To ai kin ga ma an shiga haƙƙi. Yes. In ci ɗai.
Ke kika soya, ke kika gyara ma.
Balle kin ga mu matan zamani, mu dama mun saba mu muna ma siyan kajin.
Eh, ka saba.
Yawancin mu ai mazajen mu a hankali muka fara, ba wai suna da shi ba ne aka fara. Kafin a fara samu kuɗin nan a zama ai tare muke siyan kayan.
Eh, eh. Ta ne, eh.
Ni nake siya, wani sa'i kai kake siya. So na zan cire kuɗi na sai kajin ma ka miƙa maka cinya guda biyu kai ka cinye.
Siya.
So mu dama mun saba ma wannan kam gaskiya za mu ci kai ma ka ci. Amma kin ga ni what I keep trying to say is that kin ga wannan tunanin mutum inda ka nuna wa mutum nan za a je. So.
So in ka nuna ma iyalanka cewa kai baka da ba, you are not worthy of abu mai kyau, haka za su aje ka. In nama ɗaya ya rage, kullum na faɗa. Ban ce kullum ba, amma wata rana in nama ɗaya ne ya rage, yanka naman kowa ya samu. So that su san cewa ke ma fa you are worthy of cin naman nan. Saboda in kin saba musu cewa ke bai kamata ki samu ba, to ko an samu sai su cinye duka, ba za a baki ɗan ba.
Haka.
To abin da muke faɗa, ban ce aje a hana miji mai nama ba.
Baki faɗa ba.
To amma ke ma ki san cewa ke ma fa kina iya cin naman nan, ana iya rabawa. Saboda abin da aka tada mu kenan. Ke mace ke kawai dai baiwa ce. Eh, wallahi aure bauta ne.
Bauta.
But let's do bauta with sense.
Ya kuma bauta tunda a kowane addini an tsara yadda take. Bauta ai, Hajiya Ummi, an tsara ta kowane addini, da addinin Musulunci da addinin Kiristanci, su ne dai manyan addinan da muke da su a Najeriya. Ya faɗakar mana da cewa ga fa yadda za ka zauna da iyalinka. To duba da dukka wannan bayani da ke, zan ɗan mai da ke baya kaɗan. Kin yi magana akan self esteem, wato kamar yadda mutum zai ji shi bai kai ba. Wani sa'in yakan faro ne tun daga gida. Yara, al'adarmu da wuya ka ga mace ɗaya, biyu, uku. Tun daga nan kila an fi son wancan matar da 'ya'yanta. Ita wannan yaran kullum kuna tasowa kuna ganin wannan bambancin, sai ku taso da shi, dama ko ba son ku ake ba. To shi ma kansa wannan, wato kina ganin, Hajiya Ummi, zai iya taimakawa wurin janyo wa mutum wannan larura har girma?
Zan iya bada misali da ni. Ni 'yar mace ce. Iyaye na sun rabu tun ina yarinya. So uwata ne ta tada ni.
Allah sarki.
Ni ban taɓa sanin ma 'yar mace mugun abu ne sai da na san wayo. Sai a ce a 'yar mace, 'yar mace. Ba a ce min a fuska na ba, sai ina jin ana magana. Lokaci na sun ce ishe in kai uwarka ne kawai ta tada ka, ishe ba abun kirki bane.
Kai ba mutum bane. To.
So kin ga wannan sai nan ina ta ji, sai in ji kan ga dama yara da iyayensu mata suka tada su 'yan iska suke zama. So sai in ta tunani zan zama 'yar iska kenan.
Eh, kika ce eh.
So saboda haka nan ina ta ƙoƙari ko me zan yi, ina ta shiga fuskan addini. Da ina university na zama deputy amira. Saboda ko ina so a sani cewa fa ni fa zan iya zama 'yar arziki. Ina fa iya kula da Allah, ina so zama mutum arziki, ba wai dan ni 'yar mace bace. Ko da na gama service, na gama university, na zo Abuja na yi service, ni ce Amira Muslim Corpers Abuja FCT. So I kept on ina ta ƙoƙari da in nuna cewa ina iya fa zama mutum mai arziki, ina fa iya zama mai imani duk da cewa
Ki canza wancan tunani na al'adar.
Saboda mutane da yawa, saboda Allah, ni kan ni na ci iyaye na su rabu. Amma kin ga society din mu sai a sa ka zama victim of abin da kai baka ma san abin da kake.
Baka san kayi shi ba.
So tunanin ka sosai.
Ka taso a ciki ne.
Balle in ga miki da kin faɗa ne batun wannan na yara. Yawanci yana faruwa haka ne, shi yasa ake tashi da low self. Ni Ummi na tashi da low self esteem because kullum in ina ba ce za a ce a'a, ni dai din dai ni 'yar mace ce. To yanzu sai in faɗa da babban murya, ni 'yar mace ce.
Da kyau.
Ni 'yar mace ce.
Masu kallo, idan kuna bibiye da mu, muna tattaunawa ne a filin mata na nan tashar NTA Hausa, inda a wannan makon shirin ya samu bakuncin Hajiya Maimuna Ummi, wato coach. Inda idan kuna bibiye da muna tattauna akan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar mata, wanda ta gani da idanta, ba wai gaya mata aka yi ba, wani ma da kanta ta samu kanta a ciki, kuma ta yi ƙoƙari ta ga ya za ta fita daga nan har kuma ta dinga taimakawa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin filin mata ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a kasance da mu mako na gaba domin ganin wani sabon shirin.